إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin mu ce komai, ‘yan uwa musulmi, muna so ku saurari wannan zindiki. Muna so ku saurare shi, ku ji abin da yake cewa. Daga nan sai komai ya biyo baya, insha Allahu ta'ala.
Yau ina da wani tsokaci na musamman dangane da wato maganar raka'o'in sallah da na yi kwanan nan. Domin ya ƙara fito mana fili, mun fahimci ashe malaman midiyan nan jahilai ne cikin riga. Na farko ƙalubalen, saboda ya ɗan daɗe, ina ga sai ya zama kamar sabo. Ni Yahaya Masussuka, ni ne na ce duk hadisin duniya ba wani hadisi da ya bada umarni na raka'o'in sallah, ya ce ma je kai sallah azahar raka'a huɗu, yi la'asar raka'a huɗu, yi magariba raka'a uku, yi isha'i raka'a huɗu, yi asuba da juma'a raka'a biyu. Babu wannan hadisin da ya bada wannan umarnin. Duk littattafan hadisi, ni ne wannan magana.
To, ‘yan uwa musulmi, za mu danna ƙarashen zancensa, zai yi dukkanin jawabansa baki ɗaya, kuma za mu ba da amsa, insha Allahu ta'ala, mai gamsarwa, wacce za ta ceto mana ‘yan uwanmu gardawa, ‘yan uwanmu mahaddata Alƙur'ani, ‘yan uwanmu waɗanda suke ba da lokacinsu, wani katarar ya yi shekara 5, wani katarar shekara 10 a tsangaya, wani sama da haka, wani ƙasa da haka. Mahaddatan Ƙur'ani, ‘yan uwanmu almajirai, waɗanda wannan zindiki yake ɗibansu yana auna su cikin wannan aƙida tasa ta kafirci, yana auna su cikin wannan aƙida ta ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaryata sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ko da yaushe jama'a muna yawan faɗa cewa wallahi tallahi muna jin takaici, muna jin damuwa da baƙin ciki sosai mu ga mahaddatan Alƙur'ani waɗanda suka ba da rayuwarsu ga Alƙur'ani, suka sha wahala ta sanyi da rani da damuna da kowane lokaci, suka sha wahala wajen karatun Ƙur'ani, suka sha wahala a tsangayoyi na haddar Alƙur'ani, suka sha wahala wajen wato neman Alƙur'ani da haddace shi. Muna jin takaici da baƙin ciki mu ga waɗannan ‘yan uwanmu mahaddata Alƙur'ani an nausa da su, ana jefa su cikin kafirci, ana jefa su cikin faɗa da Allah, ana sa su suna ƙaryata Alƙur'ani, suna kafircewa Alƙur'ani, suna kafircewa Allah, suna ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana ba mu takaici, wannan yana ƙona mana zuciya, muna jin zafi. A dalilin haka ne ma ya sa muke fitowa social media don ƙoƙarin ceto ‘yan uwanmu mahaddata Alƙur'ani daga wannan muguwar aƙida ta kafirci da ake jefa su a ciki. Wallahi tallahi, da ba dan ƙaunar mahaddata Alƙur'ani da muke yi ba, da sansu da muke yi saboda Allah har zuci, wallahi tallahi ba za mu tsaya muna tanka wannan zindiki kan abin da yake faɗa ba. Amma da ke yana fitowa da siffa ta ƙaunar Alƙur'ani, Kaji inda yake yaudarar su. Su suna ganin idan ya ce duk a rusa duk wani littafi, addinin Musulunci bai da wani littafi sai Ƙur'ani, sai su ɗauka ko ƙaunar Alƙur'ani ɗin ne ko supporting ɗin Ƙur'ani ne ya sa yake ƙaryata duk wani littafi a Musulunci idan ba Ƙur'ani ba. To su kuma saboda ƙaunar Alƙur'ani da take cikin zukatansu, mutane ne da suka jima a tsangayoyi suna haddar Alƙur'ani, suna hidima ga Alƙur'ani, suka ba da rayuwarsu wajen karatun Alƙur'ani. Da haka ana yaudararsu, ana nuna cewa kama ana supporting ɗin Alƙur'ani ne, kama ana nuna girman Alƙur'ani ne idan aka rusa kowane littafi, aka ce addinin Musulunci ba a bautar Allah da kowane littafi sai Alƙur'ani, sai su ji daɗi. Su gardawa, ‘yan uwana gardawa mahaddatan Ƙur'ani, sai su ji daɗi, sai su ji daɗi, sai su yi supporting a ƙaryata duk wani littafi a Musulunci ba Alƙur'ani ba. Suna ganin hakan kama wato ɗaukaka Alƙur'ani ne a ƙaryata duk abin da ba Ƙur'ani ba, a ƙaryata shi. To jama'a, za mu yi bayani cewa wannan muguwar aƙida, aƙida ce na farko ta ƙaryata Alƙur'ani. Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaryata Alƙur'ani. Duk wanda ya ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Ƙur'ani ya fara ƙaryatawa. Ina fata muna fahimta, Ƙur'ani ya fara ƙaryatawa. Sannan za mu ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci da cewa masu wannan aƙida ta ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zindiƙai ne. Za mu ji hukuncin da Allah ya yanke musu, za mu ji hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke musu, za mu ji ijima'i da malaman Musulunci suka yi akan kafircin irin waɗannan mutane. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko na ceto ‘yan uwanmu almajirai, mu tsamo ‘yan uwanmu mahaddata Alƙur'ani daga wannan muguwar aƙida ta kafirci. Allah ya ba mu ikon tsamo su, Allah ya ba mu ikon ceto su daga wannan kafirci da zindiƙanci. Jama'a, abu na farko shine Allah ne ya fara kafirta wannan aƙida. Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Yayi. Allah ta'ala shi ya fara kafirta su. Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika. Allah ya ce ba sai na rantse da Ubangijinka ba, wato ina rantsuwa da Ubangijinka kenan. Suka ce wannan laɗin littaukidi ce, silatul littaukidi. Wato Allah ta'ala ya ce ba ma sai na rantse da Ubangijinka ba. Don ka faɗi haka ko da Hausa, wato kana nufin ina rantsuwa da Ubangijinka. Allah ya ce la yu'minuna. Allah ya ce wallahi mutane ba su yi imani ba, wallahi mutane ba su yi imani ba. Allah ya rantse da kansa ya ce mutane ba su yi imani ba. Sai yaushe za su yi imani? Allah ya ce hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Wallahi mutane ba za su yi imani ba sai maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zama suna yin alƙalanci a tsakanin mutane cikin abin da mutane suka yi saɓani a kansa. Duk abin da mutane suka yi ja'in ja, suka yi saɓani, mutane ba za su taɓa yin imani ba sai sun danka hukunci da alƙalanci a hannun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ba iya wannan ba, summa la yajidu fi anfusihim harajan. Abu na biyu, bayan sun danka hukunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana raye, idan baya raye kuma sun danka hukunci ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ingantattun maganganunsa. To ba iya nan ba, Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, ya zamana kuma ba su samu wani damuwa ko wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu game da hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke ba, game da abin da hadisan manzon Allah suka ƙunsa. Ba su samu wata damuwa ba, ba su samu wani ƙaiƙayi ba. Ba iya nan ba fa. Allah ta'ala ya ce sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sai Allah ya ce wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wuya, cikakkiyar miƙa wuya ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da shi. To a wannan lokacin ne za su yi imani. Wannan hatta ɗin lilghaya, hatta lilghaya, khafidun, harfu jarrin, harfu ghayatin wa khafdin, harfu ghayatin wa khafdin, hatta yuhakkimuka, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ba za su taɓa yin imani ba sai sun danka maka hukunci cikin duk wani abu da ya shiga tsakaninsu na ja'in ja. To kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kore imani daga mutanen da suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maganarsa da maganar kowa kansu ɗaya. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai take da maganar kowa, da maganata da maganarka da maganarku a wajen ‘'yan tatsi ne da maganar manzon Allah duk ɗaya ne. Yanda magana ta ni ba za ta zama hujja a shari'a ba. Dan na yi magana na ce kaza, ko na ce kada a yi kaza, ko na ce a yi kaza, ko na ce kaza wajibi ne, wannan ba zai taɓa zama hujja a shari'a ba. Magana ta za ta zama hujja a shari'ar musulunci? Maganar ka za ta zama hujja a ramma? Akwai wani wanda maganarsa za ta zama hujja a shari'a? Babu. To sai suka ce manzan Allah ma haka. Kun gane jama'a, ‘'yan tatsi ne suka ce manzan Allah shi ma maganarsa ba hujja ba ce a shari'a, maganarsa daidai take da maganar kowa. To ko iya nan aka tsaya, ai an gamsar da jama'a cewa ku zindiƙai ne. Ya za a yi maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama daidai da maganar kowa? Ƙur'ani maganar Allah ce. Ƙur'ani maganar Allah ce. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka
فأجره حتى
Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka
أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله.
Fa ajirhu.
فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Yayi. Fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Menene kalam Allah? Shine Qur'ani. Shine Qur'ani. Qur'ani maganar Allah ce. Qur'ani maganar Allah ce. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da tasa maganar ko ba shi da ita? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da tasa maganar ko ba shi da ita? Yana da tasa maganar. Shine Allah ya ce hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah kuma ya ce ya ayyuhallazina amanu, aramma, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitab.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
To sai Allah ya ce me?
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Wa kaifa takfuruna.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Yawwa aramma, da Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka yi biyayya Ga Kiristoci da Yahudawa, su ne allazina utul kitaba. Idan kuka yi musu biyayya sau da ƙafa, to babu inda za su zame da ku sai zuwa ga ridda, zuwa ga kafirci. In dai kuka yi wa Kiristoci da Yahudawa biyayya, to za su miƙa ku ne zuwa ga kafirci. In tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirina. Za su sa ku yi ridda, za su sa ku kafirta. Sai Allah ya ce, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu. Sai Allah ya ce, to ya za a yi ku kafirta bayan kuna da rigakafi na kafirci guda biyu? Allah ya yi muku rigakafi wanda zai tsare ku daga kafirci, bayan Allah ya kare ku daga kafirci da abubuwa guda biyu. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi. Allah ya ce, to taya ma za ku kafirta, taya za su yi nasara su zare ku daga addinin musulunci, taya za su yi nasara su sa ku kafirta ku fita daga addinin musulunci? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan ana rera ayoyin Alqur'ani a cikin ku, bayan ga Qur'ani, ga maganar Allah, ga littafin Allah, ga ayoyin Allah ana karanta su, ana fassara muku maganar Allah. To iya nan sai Allah ya ce, wa fikum rasuluhu, ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakaninku, shi ma yana kiran ku zuwa ga imani ga Allah, yana kiran ku zuwa ga imani da Allah, yana kiran ku zuwa ga bin Allah, yana muku umarni da kyakkyawa, yana hana ku mummuna. Ko ba haka ba? Ba su ne sifofin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Yajidunahu maktuban indahum. Mu je aramma.
يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Ya'muruhum.
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر.
Wa yuhillu lahum at-tayyibati.
ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث والأغلال.
Wa yada'u anhum israhum.
ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Waye sifofin waye wannan? Sifofin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sifofin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce, ya za a yi ku kafirta bayan ga ayoyin Allah ana karanta muku, ga kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinku? Wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da maganganu da yayi na kira zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da maganganu da yayi na umarni da kyakkyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da maganganu da yayi na wajabta mana wasu abubuwa cikin addini. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba daidai suke da maganganun ɗaiɗaikun mutane ba, ‘'yan tatsi ne. Ba daidai suke da maganganun ɗaiɗaikun mutane ba, ‘yan tatsi ne. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hujjoji ne a cikin addini, domin Allah ya ce wa fikum rasuluhu. Kuna nufin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, wannan ayar ta tashi daga aiki? Wa fikum rasuluhu a wajen ‘yan tatsi ne, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, to wa fikum rasuluhu ta tashi daga aiki? A'a, ko manzon Allah ya bar duniya, wa fikum rasuluhu tana nan. Wa fikum rasuluhu tana nan, ita ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu su ne wa fikum rasuluhu. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatattu su ne wa fikum rasuluhu. Ga ayoyin Alqur'ani, ga kuma wa fikum rasuluhu. To ya za a yi mu kafirta? Ga ayoyin Alqur'ani, muna jin maganar Allah, muna fahimta, muna karantawa, muna ganewa, malamai suna mana bayani, ana mana tafsiri. Ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana karantar da mu, ana koya mana, ana fassara mana. To sai Allah ya ce in dai muka yi riko da ayoyin Allah, littafin Allah, muka yi riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, to babu yanda za a yi su yi nasarar fitar da mu daga addinin musulunci. Ka gane aramma? Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi Wa fikum rasuluhu. To yau sai 'yan Tatsina suka zo suka cire wa fikum rasuluhu, suka cire mana wa fikum rasuluhu, wai iyakacin wa antum tutla alaikum ayatul lahi ne, wai banda wa fikum rasuluhu. Ka gane aran ma? Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alqur'ani ya ƙaryata. Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qur'ani ya ƙaryata. Allah ta'ala ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
To kaji aran ma, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku yi biyayya sau da ƙafa ga Allah. Sai Allah ya ce me? Wa ati'ur rasula. An ce mu yi biyayya ga Allah sau da ƙafa saboda akwai maganar Allah da Allah ya saukar mana, ita ce me? Ita ce Ƙur'ani. Sannan aka ce mu yi biyayya sau da ƙafa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da maganganun da ya yi da mu a cikin shari'a, su ne me? Ingantattun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, atiullaha. Da manzan Allah bai da magana da yayi wacce za a yi masa biyayya akan wannan maganar, ana buƙatar a ce mana wa atiur rasula? Akwai buƙatar a ce mana wa atiur rasula? Sai mu ce Allah to ai ar rasula shi bai ce komai ba, Allah kai kaɗai kai magana. Shi manzo Allah kawai Qur'ani ya kawo mana ya juya, bai yi mana wani ƙarin bayani ba. Maganarsa ba hujja ba ce, da maganarsa da maganar kowa a wajen mu duk ɗaya ne. Don haka Allah ba wata ma'ana ka ce mana wa ati'ur rasula. Wannan fa a kafircin waɗannan zindiƙai 'yan tatsi ne, a kafircin su na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga sai Allah ya ce ati'ullaha, ya ko da suka yi imani ku yi biyayya ga Allah. Sai Allah ya ce wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ma ya umarce ku kuma ya hana ku. Wa ulil amri minkum, ku yi biyayya ga shugabanni daga cikinku. Amma Allah rama, idan ka lura da aka zo maganar yin biyayya ga Allah, an ce ati'u, ko an ce mu yi biyayya ga Allah saboda Allah ya saukar mana maganarsa, ita ce littafinsa, daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nasi. Haka ne yaran ma? Sannan an ce mu yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, hadisansa kenan. Nan ma sai aka ce ati'u wa ati'ur rasula. Amma da aka zo magana game da shugabanni sai aka ce me? Wa ulil amri. Ba a ce wa ati'u ulil amri ba. Me yasa a ramma?
Saboda su ba su da maganganu.
Saboda me?
Su ba su da maganganu.
Saboda su shugabanni za mu yi musu biyayya ne idan sun yi umarni da abin da bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzan Allah ba. Don haka sai aka yi aƙafinsu, sai suka zama ma'atufun ala Allah wa rasulihi. In suka yi umarni da abin da bai saba wa Allah da manzansa ba, to mu musu biyayya. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi cikakkiyar biyayya mai yanci, mai tsayuwa a kafafunta ga Allah, wato ga littafin Allah. Sannan ku yi cikakkiyar biyayya wacce ta tsayu a kafafunta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da wani sharaɗi ba. Duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ku, ku yi masa biyayya sallallahu alaihi wasallama. Amma shugabanni sai aka ce wa ulil amri minkum, ba a ce wa ati'u ba. Wato abin da shugabanni suka yi mana umarni da shi sai mun auna da littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan bai ci karo da shari'a ba, bai saba wa Qur'ani ba, bai saba wa hadisan manzon Allah ba, sai mu musu biyayya.
Amma in ya ci karo da Qur'ani da hadisi, sai mu ajiye musu. Shi yasa ba a ce wa ati'u ba. To sai Allah ya ce me? Wa in tanaza'tum fi shay'in. Sai Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idan aka samu ja'in ja'a tsakaninku fi shay'in, a wani lamari na addini, idan kuka yi ja'in ja cikin wani lamari, fi shay'in nakiratun fi siyaqi ash-shart tufidu al-umum. Idan kuka yi saɓani a cikin wani abu ko menene, idan kuka yi saɓani a cikin wani abu ko menene, musamman abubuwan da suka shafi addini, sai Allah ya ce farudduhu Ilallahi, ku mayar da wannan abu zuwa ga Allah.
ilallahi.
Wato mu duba cikin littafin Allah, mun yi saɓani, kai ka ce wajibi ne, ni na ce ba wajibi ba ne, ko kai ka ce haramun ne, ni na ce halal ne. Sai mu ce to farudduhu ilallahi, a zo a mayar zuwa ga Allah, mu ɗauko littafin Allah mu duba, kawo mana hujjarka daga Ƙur'ani, kai ma kawo hujjarka daga Ƙur'ani. Ka fahimta aran ma? Farudduhu ilallahi war rasuli, ku mayar zuwa ga Allah, ku mayar zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Me mayarwa zuwa ga manzan Allah? Ilaihi, a mayar zuwa ga manzan Allah idan yana raye, a je a tambaye shi, a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama muna tambaya, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, manzan Allah ya yi hukunci, shikenan. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, ya bar duniya, ya mutu sallallahu alaihi wasallam, to menene mayarwa zuwa ga manzon Allah? Shine mayarwa zuwa ga ingantattun hadisansa sallallahu alaihi wasallama. Aran ka fahimta? Da haka kama yanda can Allah ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasulu, nan ma Allah ta'ala ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Kai sai Allah ma ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira, to in kuka yi saɓani ku danka wannan saɓani zuwa ga littafin Allah, ku danka shi zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma a ramma abun takaici, abun bakin ciki, wai yau mahaddacin Alƙur'ani shi ake sawa yake ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abun mamaki, abun takaici, abun ciwon zuciya, abun bakin ciki, abun tashin hankali. Ana ɗiban ƴan uwanmu mahaddata Alƙur'ani, ana ɗiban ƴan uwanmu alarammomi, ana ɗiban ƴan uwanmu gardawa waɗanda suka tafiyar da rabin rayuwarsu a tsangayoyi wajen haddar Alƙur'ani da hidima ga littafin Allah. Yau ana ɗibansa ana auna su a cikin wannan kafirci, ana sa su suna ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana sa su suna ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ja baki mu shiru a ramma? Za mu bari a halakar da ƴan uwanmu alarammomi? Za mu bari a halakar da ƴan uwanmu mahaddata Alƙur'ani? A'a, ba za mu bari ba, har abada ba za mu bari ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kafirta waɗannan mutane. Duk wanda yake da aƙidar cewa wai a ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan arni ne, kafiri ne. Allah ya kafirta su. Mun karanta aya fala wa rabbika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kafirta su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Dawud da Tirmizi da Hakim Abu Abdullahi Naisaburi da Musnadil Imami Ahmad, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi, hadisin Al-Miqdam ibn Ma'di Yakrib ibn Ma'di Karib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala yace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ala, manzo Allah yace ku saurara jama'a, inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ku saurara jama'a, an bani Qur'ani, an bani kuma wani abu kwatankwacin Qur'ani. Me kwatankwacin Qur'ani? An bani wani abu shi ma wahayi ne. Yanda Qur'ani yake wahayi, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maganganun manzon Allah su ma wahayi ne. Domin Allah ta'ala ya ce wan najmi Wan najmi
hawa.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى.
Yayi Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana face wahayi ne daga Allah. In huwa
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa illa wahyu yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana da ratsin kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya faɗin abin da ya ga dama. In huwa, idan ka ji manzon Allah yayi magana, wahyun, wahayi ne Allah ya yi masa, yuha, wahayi ne ake masa. Da haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma wahayi ne. Kaji ayar Qur'ani da ta dace da wannan hadisin na manzon Allah, inni utitul qur'ana, sai manzon Allah ya ce wa mislahu ma'ahu. Manzon Allah ya ce an bani Qur'ani, an bani wani abu kwatankwacin Qur'ani, ai shi ma wahayi ne. Hadisan manzon Allah su ma wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya ƙaryata su ya ƙaryata Alƙur'ani, ya yi ridda daga addinin Musulunci. Manzo Allah ya ce ala yushiku rajulun shaba'anu ala arikatihi yaqulu alaikum bi hadha alqur'ani fama wajadtum fihi halalan fa ahilluhu wama wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi wasu mutane. Manzo Allah ya ba da labari za a yi ƴan kalakato, ƴan tatsina. Tuni manzo Allah ya ba da labarin cewa za a yi irin waɗannan mutane su masussuka. Wallahi manzo Allah ya ba da labarin za a yi ku. Manzo Allah ya ce an kusa a yi wasu mutane, kaga mutum ya ci ya ƙoshi, ya miƙe ƙafa, ya miƙe ƙafa, ya ci ya ƙoshi, ya miƙe ƙafa, ya ƙuli yana cewa alaikum bi hadhal qur'ani. Kawai ya ci ya ƙoshi, wa yana cewa wai Qur'ani kaɗai shine littafin addinin Musulunci. Fama wajadtum fihi halalan fa ahilluhu, abin da Qur'ani ya halatta shi kaɗai ne halal. Wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu, abin da Qur'ani ya haramta shi kaɗai ne haramun. Sai manzo Allah ya ce wa inna ma harrama rasulullahi kama harrama Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to jama'a bari ku ji abin da ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi daidai yake da abin da Ƙur'ani ya ce haramun ne. Haramcin ɗaya ne, yanda nan Ƙur'ani ya haramta haka nan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka haramta. Wannan Yahaya Masussuka ɗin wanda yake koyar da wannan kafirci ya yi ɗamara, ya dage damtse, ya tashi tsaye yana ƙoƙarin yaɗa wannan kafirci, yana ƙoƙarin yaɗa wannan zindiƙanci a cikin ƴan uwanmu mahaddata Alƙur'ani. Ina ba muna fahimta. Ka san na yi masa wata magana, shi wannan Yahaya Masussuka, na ce masa ya halatta matarka, Yahaya Masussuka, matarka da kake aure, ya halatta ka koma ka auro ƙanwar uwarta ko ƙanwar ubanta ka haɗa su kishi? Yahaya Masussuka, ya halatta ko bai halatta ba? Za ka iya ba da amsa? Za ka iya ba da amsa? Zindiƙin Masussuka, za ka iya ba mu amsa? Ya halatta ka koma gidan surukanka ka ce su aura maka ƙanwar uwar matarka ko ƙanwar ubanta? Ya halatta? Idan ka ce bai halatta ba, nuna mana inda Allah ya haramta a cikin Alƙur'ani. Babu a cikin Ƙur'ani, tun daga alhamdulillahi rabbil alamina zuwa minal jinnati wan nasi, babu inda Allah ya ce kada a haɗa mace da ƙanwar uwarta kishi. Ba inda Allah ya ce kada a haɗa su kishi. Ko akwai yaran ma? Babu. To idan babu a cikin Ƙur'ani, Yahaya Masussuka, ya kamata ka koma wajen surukanka ka auro ƙanwar uwar matarka ko ƙanwar ubanta, ka haɗa su kishi don mu gamsu cewa kai ɗan Ƙur'ani zalla ne. Idan ka kasa auro ƙanwar uwar matarka ko ƙanwar ubanta ka haɗa su kishi, idan ka kasa, to ka nuna wa al'umma ƙarya kake yi, kai ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, kai ma kana aiki da hadisi. Ka nuna wa mutane kai ma kana aiki da hadisi, domin A hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha, hadisin Abi Hurairah cikin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ba a haɗa mace kishi da kanwar mahaifiyarta ko kanwar mahaifinta. Amma a Qur'ani babu inda Allah ya ce kada a haɗa su kishi. Ina ba da muna fahimta. To kaga Yahaya Masussuka, asirinka ya tonu. Ƙarya kake yi da kake cewa mabiyanka Ƙur'ani zalla, ƙarya kake musu, ƙarya kake musu. A'a, ai ga abin da ya faru a Kaduna. A Kaduna watannin baya an samu wasu mahaddata Ƙur'ani da suka rungumi wannan da'awa ta Yahaya Masussuka, sun ɗauka da gaske yake yi. Yana cewa Ƙur'ani zalla, Ƙur'ani zalla, sai suka runguma. Suka runguma, suka shiga, aka tafi da su. Suka yadda cewa wai Ƙur'ani shi kaɗai ne littafin addini. Shikenan ana nan sai suka duba suka ga ba inda Allah ya haramta a ci naman kare a cikin Ƙur'ani. Akwai inda Allah ya ce kada a ci naman kare? Akwai inda Allah ya ce hurrimat alaikumul kilabu? Akwai inda Allah ya ce hurrimat alaikumul kilabu a ramma? Babu inda Allah ya ce hurrimat alaikumul kilabu. Shikenan ɗaliban Yahaya Masussuka a Kaduna sai suka nemo kare, suka yanka, suka haɗa, suka yi romo, suka ci, suka ko da biredi ne ko da menene, suka siyo biredi a shaguna, suka yi romo, suka ci naman kare. Aka zo aka yada a social media cewa ɗaliban Yahaya Masussuka sun yanka kare sun ci. Wai sai Yahaya Masussuka ya fito yana jawo aya: yas'alunaka ma za uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullahu fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru ismallahi 'alayhi wattaqullaha. Sai Masussuka ya fito yana jan aya, wai wannan ayar, abinda ayar take nufi, an ce a yi farauta da kare, ai shi kare farauta aka ce a yi da shi, ai ba a ce a yanka ba. A'a, ba fa wannan suka tambaye ka ba. Abinda suka tambaye ka, ina Allah ya ce naman kare haramun ne? To a ƙarshe dai Yahaya Masussuka ya ce musu shi ya gano cikin Ƙur'ani cewa kare haramun ne. Da haka yana kiransu zuwa ga aƙidar cewa cin naman kare haramun ne. Sai muka ce to yanzu Yahaya Masussuka, ka canja da'awarka daga sunan da ka bata na cewa Ƙur'ani zalla, ka canja mata suna ka mai da ita Ƙur'ani Masussuka, ba Ƙur'ani zalla ba. Da Ƙur'ani zalla ne, da za ka rabu da su su yi amfani da Ƙur'ani zalla yadda suka fahimta. Amma su yi fahimta, ka zo ka ce musu ba daidai ba ne, kai za ka gyara musu, kaga ya zama Ƙur'ani Masussuka kenan. Baka yadda su fahimci Ƙur'ani da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, amma kana so su fahimci Ƙur'ani da taka fahimtar, da taka maganar. Ka ƙwace maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka hana su amfani da maganar manzon Allah wajen fahimtar Alƙur'ani, kana ƙoƙarin ƙaƙaba musu taka maganar, ka hana su fahimtar Ƙur'ani sai sun yi amfani da maganarka. To kaga ka nuna musu kai tataccen ɗan iska ne, kuma wallahi tallahi ka raina musu wayo ma gaba ɗaya. Ya mutum zai hana ka fahimtar Ƙur'ani da maganar manzon Allah, kuma ya zo ya ce wai ba za ka fahimci Ƙur'ani ba sai da tasa maganar? Kaga ya gama raina ma wayo kenan, ya gama raina ma wayo. Don haka sai muka fito muka ce ai waɗannan waɗanda suka yanka kare, suka yi romo, suka siyo biredi ɗin nan, waɗannan su ne ‘'yan Ƙur'ani zalla na gaskiya. Amma Yahaya Masussuka ɗan iskan gari ne kawai, ƙarya yake yi, ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, yana aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda dai bai auro ƙanwar uwar matarsa ya haɗa su kishi da matarsa ba, bai je ya koma ya auro ƙanwar ubanta ko yar ubanta ya haɗa su kishi ba, bai yanka kare ya ci ba, ina ba da muna fahimta. To ƙarya yake yi, ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, ɗan Ƙur'ani da hadisi ne, yana aiki da hadisan manzon Allah. Waɗanda suka yanka karen nan su ne ‘'yan Ƙur'ani zalla da gaske, amma shi wannan ɗan iskan gari ne, ɗan iskan gari ne. Kuma ni na rasa ya za a yi Ya za a yi a samo mana shi wannan zindiki, mu zauna da shi a gaban duniya? Alarammomin nan da suke tunanin wai wannan zindikin yana faɗin wasu abubuwa na hujja. Ka san aramma, ƴan uwan mu arammomi malam, ka san daga tsangaya sai tsangaya, duk inda mutum ya zo ya zauna ya ɗan yi ‘yar kalankuwa ta zance, ɗan mai wa'azin turmi, inda ya iya surutu haka ya koya a wa'azin turmi, shikenan sai kaga ƴan uwan mu arammomi sun rungume shi sun karɓa. Sai kaga kawai suna gyaɗa kai haka. Ƴan uwan mu arammomi abin tausayi, miskinai. Ka san daga ƙauye sai ƙauye, daga tsangaya sai tsangaya, ba wayewa ta addini, ba su yi karatun addini ba. Iyakacin haddar ƙur'anin nan sai suka tsaya iya nan, aka tafi aka bar su. Shi yasa wannan zindiki ya zame musu bala'i, wannan zindiki ya zame musu musiba. Yahaya Masussuka ya zama bala'i ga mahaddata Alƙur'ani. Yahaya Masussuka ya zama bala'i ga ƴan uwanmu, wato abin nan, almajirai. Yana sauke su daga addinin Musulunci, yana auna su cikin aƙidu na kafirci da shirka da ridda da zindiƙanci. Ina fata muna fahimta. To wannan jama'a shimfiɗa muke yi, karatu ne yanzu muka fara, wannan zama na biyu ne, kuma har yanzu a cikin shimfiɗa muke. Za mu ba da amsoshi na ilimi na karatu ga wannan zindiki, sannan za mu aika masa saƙo. Alarama, ka tuna min da Allah kafin tashi. Akwai wani saƙo keɓantacce na shi wannan zindiki Yahaya Masussuka da za mu aika masa. A to ina maganganun malamai da suka nuna cewa an yi ijima'i cewa duk wanda ya ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zindiki ne? Ga maganganun malamai. Idan ka duba littafin Ash-Shari'a na al-Imam al-Ajurri, al-Imam al-Ajurri wanda ya bar duniya a cikin ƙarni na biyu, yana faɗa cikin littafinsa, tun hijirar manzo Allah tana 100 da wani abu ya bar duniya. Al-Ajurri yana faɗa a cikin littafinsa a Shari'a, yana magana game da 'yan tatsi ne su Yahaya Masussuka, yana magana game da wani aƙida ta su. Yace wa kadhalika jami'u fara'idillah. Al-Ajurri ya ce kaga duk wata farilla ta Allah allati faradaha Allah fi kitabihi, wacce Allah ya farlanta mana a cikin littafinsa, la yu'lamu al-hukmu fiha illa bi sunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wata farilla da Allah ya farlanta mana cikin Qur'ani, to ba a aiki da ita yanda ya kamata sai an yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Allah ya ce mi sallah ba, ba Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata ba? Salloli guda nawa ne a rana?
Biyar.
Guda biyar. A wace aya ne Allah ya ce salloli biyar ne a rana? Daga farkon Qur'ani har zuwa ƙarshe, a ina ne Allah ya ce salloli biyar ne a rana? Babu. Daga farkon Qur'ani har ƙarshe babu inda Allah ya ce mana salloli biyar ne a rana. Wa ya ce mana salloli biyar ne a rana? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A ina? A cikin ingantattun hadisansa sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallama ba'asa Mu'adhan ila Yaman. Manzan Allah ya aika Mu'adh ibn Jabal, ya aika shi karantar da mutane musulunci a garin Yaman. Sai ce masa falyakun awwala ma tad'uhum ila an yuwahhidullah, ka fara kiransu su kadaita Allah. Idan suka karɓi tauhidi, to ka koya musu, fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla, ka karantar da su cewa Allah ya farlanta musu salloli biyar a dare da rana. To salloli biyar ɗin da Allah ya farlanta mana a dare da rana, azahar raka'a nawa ce, la'asar raka'a nawa ce, magariba raka'a nawa ce, asuba raka'a nawa ce, isha'i raka'a nawa ce? Eh, wai wani abun takaici da bakin ciki, wai wannan zindiki Yahaya Masussuka, wai shi yake kalubalantar mu, wai mu kawo hadisin da ya ce azahar raka'a huɗu ce. Wallahi tallahi na ji ma ina takaici, ina ciwon zuciyar wannan magana. Wai wannan zindiki, wai wannan ɗan iskan gari, wai mu da za mu tambaye shi mu ce masa Allah ya ce ka tsai da sallah, gaya mana a ina ne Allah ya maka bayanin cewa salloli biyar za ka yi a rana? In Allah ya gaya maka salloli biyar ne, gaya mana a zahar raka'a nawa Allah ya ce ka yi, Raka'a nawa Allah ya ce kai? In ka gaya mana inda Allah ya ce kai raka'a huɗu. Sannan ya za a yi kai raka'a hudun? Ruku'u za ka fara yi ko sujjada? Sujjada kuma ɗaya za ka yi ko biyu? In kai raka'a biyu akwai zaman tahiya ko babu? In ka gama sallar akwai sallama ko ba sallama? In kana tsaye, a ina ne ka samu a Ƙur'ani cewa za ka karanta Fatiha da sura? Duk nuna mana a ina wannan ya zo cikin Ƙur'ani. Babu. Wannan ya zo a dunkule ne a cikin Ƙur'ani, amma a fayyace wannan yana cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai abun takeici, abun bakin ciki, wai wannan ɗan iska, wai wannan tambayar da ake masa, wai sai ya dawo da ita wai kanmu, wai mu gaya masa wai a ina ne aka ce wai azahar raka'a uku ce, a azahar raka'a huɗu ne, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, asuba raka'a biyu. Wai mu gaya masa wai ina muka samu wannan? Ai wannan baya buƙatar sai ka tambaye mu. A hadisan manzon Allah mana muka samu, a hadisan manzon Allah cewa sallar asuba raka'a biyu ne, cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Qais ibn Amr. Ni abin ya ban takaici ma, wai dan iska, wai ina kalubalantar su in sun isa su kawo mana a da hadisai, a ina ne aka ce wai a sallar asuba raka'a biyu ne? Kai bai alakar ka da addinin musulunci gaba ɗaya, Haya Masussuka, a matsayinka na zindiki, kamar yadda zaka ji a maganganun malamai. Ba ni na kafirta ka ba, wallahi tallahi malaman musulunci ne suka yi ijma'i cewa kai arne ne. Wallahi tallahi baka da alaka da musulunci. Wallahi tallahi malaman musulunci ne suka yi ijma'i suka kafirta ka. In ka mutu ba za a yi maka sallah ba, ba za a yi maka likafani ba. Haramun ne a binne ka a makabartar da ake binne musulmi. Yadda ake yadda gawar mushen kowane jaki, haka za a yadda mushenka. Kawai za a binne ne kada yawa mutane wari. Ba za a binne a makabartar da ake binne musulmi ba. Ina fata muna fahimta. Arne ne zindiki, bai da alaka da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya karyata hadisan manzon Allah, wannan shine hukuncinsa. Zaka ji daga bakin malamai, amma kafin nan, kafin kawo ma maganganun malaman da suke tabbatar cewa baka da alaka da musulunci, bari in baka hadisan da suka faɗi raka'o'in sallah. A cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Qais ibn Amr, hadisin Qais ibn Amr radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce ra'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan yusalli ba'da da sallar asuba. Mutumin ya tashi yana yin raka'a biyu, ya tashi yayi sallah raka'a biyu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa: Asalatu subhi marratayn, asalatu subhi marratayn? Sai manzo Allah ya ce, wato sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: Asalata subhi marrataini? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: Ya na ga zaka yi sallar asuba sau biyu? Faqala ar-rajulu: Inni lam akun sallaitu ar-rak'atayn allatayn qablaha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, faƙalar rajulu, sai mutumin ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: Inni lam akun sallaitu rak'atayn allatayn qablaha. Sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: Ban yi raka'a biyun da ake yi kafin ai sallar asuba ba. Sai ya ce masa: Inni lam akun sallaitu rak'atayn. Sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: Ban yi raka'o'i biyun da ake yi allataini qablaha, waɗanda ake yin su kafin ai sallar asuba ba. Sai ya ce shi yasa na yi raka'a biyun yanzu. To kaga wannan hadisi ya nuna sallar asuba raka'a biyu ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallar asuba raka'a biyu ne, in ji manzon Allah. Ka duba Sunan Ibn Majah, ka duba hadisin wato Qais ibn Amr, hadisi mai lamba 1446. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad. Idan kana tambayar asuba raka'a nawa ce, abin nan, azhar raka'a nawa ce, la'asar.
Idan kana tambayar azahar da la'asar da magariba da isha'i,